Cikin abubuwan da ke walwale kalmar shahada ya lalata mutum musulunci, mallam yukaffiril mushriki. To a duk wanda bai kafirta mushrikai ba, duk wanda ke jin mushrikai ba a ce musu kafirai, kafirai da suke addinin da ba na sallah da azumi da hajji da zakka ba, ba a ce musu kafirai, shi ma ya kafirta, kalmar shahada ta walwale. Kaji karatun? Wanda duk yake jin kafiri ba kafiri bane, wani na shirka wai ba a ce mai kafiri, don me? Wai don yana sallah, shi ma ya kafirta. Allah madaukin sarki ya tsare. Kaga abin yanzu babu kama hannun yaro. Kirista fa, wai in kace mai kafiri, wani dan wanka wai kadibin kawai ya ce ba a ce mai kafiri, yana da addini. Kai kafiri kake, kai ka hita batun wanda kake shiga ma, kai ma ka kafirta. Zaune kake birnin Sokoto, maraya kake, ana karatu, shiririta ta hana maka je kai ilimi. Duk wanda yayi magana ta jahilci, yayi magana ta kafirci wai don jahilci kuma yana maraya, in ji Salihul Usaimin, ka dibi sharhin Kitabu Tauhid, Alqaulul Mufid ala Kitabut Tauhid, ce duk wanda an maraya inda ilimi yake, ya ƙi zuwa yayi karatu, ya saurara, yayi tambaya, yayi ta cabawa, yana da damar karatu, duk abin da yayi na zunubi ko kafirci, ce kafircin da zunubi ya tabbata kan shi. Wanda abai babu bai wurin karatu, bai da dama, ilimi na nesa da su, to su ne suka abin da yake kafirci, sai a ce sun yi haramun, su kafirta. Kana zaune birnin Sokoto, akwatin TV ka wa'azi, akwatin rediyon ka wa'azi, wayar ka wa'azi, MP3 ɗin ka wa'azi, MP4 wa'azi, motar ka kana aika ma ofis kana ai saurare, masallacin juma'ar unguwarku haka, a unguwarku malamai na nan a zaure tun su bayan har a zuhur ba su zuwa ko ina, suna jiran a zo a yi karatu. Kana nan kana bi kawai, kana wata harkar da baka ma san da za ta ƙare ba. A masallatan unguwarku ana karatu tsakanin magariba da isha'i, ana kaza, ana laccoci, ana muhadarori, ana gayyatar malamai dakkaye, jiha ya jiha, ƙasa wa ƙasa, duk baka da lokaci, sai ka zo kana foul cikin 18 kuma ka ce ba za a busa maka penalty ba. Allah maɗaukin sarki ya.